Astaghfirullah abada, astaghfirullah daim, astaghfirullah, astaghfirullah daim, astaghfirullah abada. To astaghfirullah daim, astaghfirullah daim, astaghfirullah abada, astaghfirullah daim, astaghfirullah abada. Daim astaghfirullah abada. Daim astaghfirullah abada, astaghfirullah abada, astaghfirullah daim, astaghfirullah abada, astaghfirullah abada, astaghfirullah, astaghfirullah abada. Daim astaghfirullah abada. Daim astaghfirullah abada. To mana. Da astaghfirullah daim, astaghfirullah abada, astaghfirullah daim, astaghfirullah abada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Wannan godiya ta zama lazim, ta zama wajibi, dole ne na gabatar da ita saboda faɗin Allah tabaraka wa ta'ala: Bismillahir rahmanir rahim, laqad manna Allahu 'alal mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Sadaqallahu alazim. Allah ya ce wallahi haƙiƙa ne wa mu'minai baiwa. Wace irin baiwa ce? Allah ya ce lokacin da na tayar musu da wani irin manzo na musamman na a zo a gani, shine Sayyidina Rasulullah, da yake karanta musu ayoyinmu na Alƙur'ani, wanda za su fidda su daga daudar shirka da daudar kafirci da daudar saɓan Allah, ya kai su zuwa ga tafarki madaidaici, zuwa ga hasken imani. Da haka muna godiya, muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala, muna godiya ga Sayyidina Rasulullah. Allah ya ƙara masa karama, Allah ya ƙara masa daraja, Allah ya bashi wasila da fadila da darajatul wasi'a. Allah Ubangiji ya ƙara wa Annabi Muhammadu daraja. Muna godiya ga Allah bisa wannan babbar baiwa ta sama mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sannan na biyu, muna godiya ga Allah da ya sama mana wa'annan jagorori na kirki masu aiki a wannan makaranta kuma maginanta, wanda kullum suna nan suna kallon ci gabanta, suna kallon me zai kawo mata naƙasu a danne shi a dakushe. Ma'ana ciyaman Alaramma Alhaji Isaka Yaro, Allah ƙara masa lafiya, da ɗan uwansa Alhaji Shu'aibu Yaro da sauran 'yan uwansu a'ila su baki ɗaya, Allah saka musu da alkhairi. Allah Ubangiji ya ji kan walidinsu, ya ji kan iyayensu baki ɗaya, ya ƙara ma kasbinsu albarka, neman su Allah ƙara kula da shi, Allah ya musu maganin dukkan abin da ya dame su, ya mana magani ga baki ɗaya. Allah ba mu zaman lafiya da zama lafiya, albarkacin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Mun gode, mun gode, mun gode. Abin da ya kamaci kowane masoyi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wanda Allah zai masa jinjina idan yayi, shine ta ƙoƙarin koyi da Sayyidina Rasulullah. Allah yana cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah katira. Allah yake cewa ya zama tilas, ya zama wajibi gare ku ku zama kuna kwaikwayo ga ɗabi'u na wannan babban manzo nawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Don haka hassada, gaba, raini, wulakanci, wani kullaci bai kamata a same shi a zuciyarmu ba a tsakanin 'yan uwanmu, musamman a wannan rana, kuma musamman ma kai bayan an gama wannan taro. Haka ya kamata mu tafi, haka Allah yake so. Shine manzon Allah zuwan shi mana amfani, yayi tasiri a cikin mu, kuma lallai muna aiki da littafin da ya ban mana, Alkur'ani. Allah ya saka mu kowa da kowa da alkhairi, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Ciyaman Alhaji Saka Yaro, Allah ƙara lafiya, Allah saka da alkhairi. Alhaji Shu'aibu, mun gode. Ɗan uwanku baki ɗaya muna godiya, Allah ƙara albarka, Allah ya ji kan mai gida, Allah ƙara sura. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nura Usman, Ashabul Kahfi war Raqim. Masha Allah.